Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki, amin. Alherin Ubangiji Yesu Almasihu da ƙaunar Allah da zumuntar Ruhu Mai Tsarki su tabbata a gare ku duka tare da kai ma. ‘Yan uwa ƙaunatattu a cikin Kiristi, na marabce ku zuwa ƙaramin jawabi a kan misa ta Lahadi ta uku ta shekara a bisa ga kalandan Ikkilisiya Katolika. Karatunmu na fari yau ana samo ta daga littafin Yunusa Sura 3 aya 1 zuwa 5 da 10. Maimaicin zaburanmu ana samo ta a Zabura Sura 25 aya 4 zuwa 9. Karatu na biyu ana samo ta daga wasiƙar Manzo Bulus ta fari zuwa ga Korintiyawa Sura 7 aya 29 zuwa 31. Bishara namu kuma ta yau ana ɗauko ta daga hannun shi Tsarkaka Markus Sura 1 aya 14 zuwa 20. Batun wa'azinmu a yau shi ne amfanin tuba da yin na'am da kiran Allah a rayuwan bil'adama. Ƙaunatattu a cikin Kiristi, a cikin karatunmu na fari mun ji shi Annabi Inusa ya nuna mana yanda Allah yake bi da masu karya dokansa ko umarninsa. Mun ji labarin shi Annabi Yunusa yanda ko da yake da fari ya so ya gudu kar ya kai ma mutanen Nineveh saƙon Almasihu, amma yanda shi Allah ya taɓo zuciyan shi ya kawo shi wa kanshi, sai ya je ya yi wa'azi ma mutanen Nineveh, ya yi musu wa'azin su tuba su koma hanyar Allah. A cikin karatu na biyu mun ji shi yanda shi manzo ko annabi shi Tsarkaka Bulus ya yi umarni ma mutanen Korintiyawa, ya kira su da babban murya yana gaya musu amfanin su karɓa maganan Allah a gaggauce ba tare da ɓata lokaci ba, don ba lokaci. Don me ya sa? Ya ce yayin da mun karɓa maganar Allah, maganar Allah sai ya ƙara sabunta zuciyarmu, ya ƙara sabunta rayuwarmu, domin in zuwan Yesu na biyu wanda ya gabato, in ya zo zai same mu muna yin rayuwan da ya daidaice na kiran masu bin Almasihu, muna yin rayuwa mai tsarki, rayuwan ibada, rayuwan lumana. A yayin da haka ya same mu kuma, sai za mu samu ganin hasken fuskar Allah. A cikin bishara namu kuma mun ƙara mun ji yanda shi Yesu Almasihu da kanshi ya yi wa'azi kamar yanda shi Yahaya Mai Baftisma ya yi, ya kira mutane su tuba, su tuba daga zunubansu, su tuba daga irin rayuwan da suke yi, don mene ne? Don su more albarkan Almasihu. Mene ne albarkacin ko amfanin yin na'am da kiran Allah a gaggauce? Mene amfanin yin rayuwan tuba? Ƙaunatattu a cikin Kiristi, mun gane a kan cewa a cikin karatun da mun ji yau, in mun tuba, in mun yi na'am da kiran Allah, za mu samu warkaswa. Za mu samu warkaswa a cikin rayuwanmu na yau da kullum. To, in mun duba shi rayuwan Isa Almasihu, a yayin da yana bishara, aikin bishara a duniya, Littafi Mai Tsarki ya gaya mana kan cewa duk inda ya je ya koyaswa, in mutane sun gaskanta, in suna da bangaskiya, wanda suna neman warkaswa, sukan samu warkaswa. Ya nuna mana kan cewa duk lokacin da mun yi na'am da kiran Allah, na'am da kiran Allah na tuba, Za mu samu warkarsuwa. Na biyu kuma akwai yafewa. A duk lokacin da mun yi na'am da kiran Allah, duk irin annoba da Allah ya shirya ma masu yin rayuwan lalata, rayuwan zunubi, Allah zai kawar da shi. Allah zai sabunta rayuwansu. Allah zai ba su farin ciki. Allah zai ba su salama. So salama yana cikin ɗaya daga amfanin da muke mora yayin da mun tuba. Akwai wani gajeren waƙa: Sallama cikin zuciyata, raina ya bi Yesu. Sallama cikin zuciyata, raina ya bi Yesu. Salama cikin zuciyata, raina ya bi Yesu. Salama ta zo. A duk yayin da mun tuba daga zunubanmu, ba wai don tsoron gidan wutan jahannama ba, amma don ƙaunar Allah. Ƙaunatattu a cikin Kiristi, muna tare da samu warkarsuwa, muna tare da samu yafen zunubai, muna tare da samu salama, salama da duniya ba za ta bayar ba sai dai Allah. Don haka ne ƙaunatattu a cikin Kiristi, duka karatunmu na uku yau yana nuna mana amfanin tuba da kuma yin na'am da kiran Allah a gaggauce. Don me yasa? In mun duba duniyanmu a yau, mun duba ƙasarmu Najeriya a yau, ba abin da muna kukansa kamar rashin salama, rashin warkarsuwa, rashin yafewa. Amma yayin da mun yi na'am da kiran Allah, mun tuba daga zunubanmu, sai mu gani fa za mu samu duka wannan albarkatun a yalwace. Ubangiji Allah ya albarkace mu da maganarsa a zuciyarmu. Amin.